Maka turawan duniya sun yadda. Sun yadda cewa Qur'ani ba sana'an ɗawan ɗan adam ba ne, wallahi daga Allah yake, sun yadda. Yo da ba su yadda ba, ya aka yi AI in an tambaye shi game da Qur'ani? Ko gobe ka je kai sace AI ya baka jawabi game da Alkur'ani, zai tabbatar maka wannan ya fi ƙarfin ɗan adam. Ya fi ƙarfin ɗan adam. Saboda me yasa? Domin Allah ya tabbatar da cewa wannan Qur'ani mu'jiza ce. Mu'jiza ce. Mu'jiza ce mai girma da ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Shi yasa wallahi har tafsirin ta malamai ko in sun zo suna iya abin da suke iyawa ne, dan haƙiƙanin sanin me Allah yake magana sai shi Allah. Sai dai da zaran sun gama sai su ce maka wallahu a'lam. Allah shi kaɗai ya fi kowa sani, amma mun yi iya abin da muka iya wajen fitar da ma'anar. Wasu ma'anonin ayoyin ko to sai nan gaba ma za su bayyana. Kamar yadda wasu ma'anonin ayoyin na cikin Kur'ani ba su bayyana ba sai a wannan zamanin na technology. Malam, ka gaya mun wani littafi ne aka rubuta shi shekara 1000 da yake muƙarana, yake competition da technology da abin da ya shafi kiwon lafiya kamar Alkur'ani. Yanzu ana cikin duniyar technology ne, amma Kur'ani sai da ya kutsa cikinta. Duk abin da ka sani, duniyar wata, duniyar rana, duniyar taurari, kakaf sai da Kur'ani ya yi magananta kafin a yi uwar mai technology. An fahimci abin da kyau? Su kansu in sun tashi nemo wasu ilimin, aina suke ɗaukowa? A Kur'ani ne. Sai sun yi muƙarana sun duba, don sun yadda ba maganan Allah ba ne. Na rantse maka da maganan da sun yadda maganar Allah, da sun yadda cewa maganar mutum ne, da ta sun canza ta. Saboda duk dabara da ka sani Allah ya ba wa wayannan mutanen, ya ba su ilimi, ya ba su power, duk abin da ka sani suna so suna iya cin masa a ƙanƙanin lokaci. Amma Allah ya sha makance su da Alkur'ani mai girma. Allah ya ce in suka ce in wato illa in hadha illa me qaulul bashar sa uslihi saqar. Allah ya ce sai na kona shi da wutan saqar. Wannan wutan saqar, wa ma adraka ma saqar, wa ya sanar da kai wutan saqar? Allah ya ce la tubqi wa la tadhar. Ai ita wutan saqar in ta kama mutum ba ta barin saura. Allah ya ce me? Lawahatul lil bashar. Daga cikin duty ɗinta, idan ta fara cin jikin mutum tana kwashe wato ainihin naman jikinsa ne. Allah ya ce alaiha me? Alaiha tis'ata ashar. Akwai mala'iku tis'ata ashar, guda 19 gewaye da jahannam, gewaye da wannan wutar suke gadinta. Guda nawa? Da wani zai ce to me yasa ba cika sun zama 20 ba? Ko kuwa? To zaka ji hikimar da Allah ya ce maka tis'ata ashar. Duk da haka a zamanin manzo Allah ko wanda suka buga da annaba akan haka. Da ya ce alaiha tis'ata ashar, sahabban manzo Allah ne suna cikin tafiya sai ga Yahudawa, tunda kun san suna zaune a garin Madina. Sai suka ce bari mu je mu kura sahabban manzo Allah. Ya suka je suka tambaye su, kai bari mu tambaye ku, mala'iku nawa ne ke gadin wutan jahannama, ke gadin wuta a lahira? Sai suka ce ba mu sani ba. Sai aka za ka samu manzo Allah ka ce to ya Rasulullahi, sahabbanka sun halaka domin an tambaye su ilimi daga cikin ilimomi sun ce ba su sani ba. Sai annabi ya ce to ina halaka anan? Ai babu halaka ga wanda aka tambaye shi ya ce bai sani ba, saboda bai da ilimi a kai. Ya ce to tun da haka ne ku kira mun su, su tambaye ni, ni ma in tambaye su. Sai aka kira su, sai suka zo. Sai suka ce wa manzo Allah, mala'iku nawa ne ke gadin wuta a lahira? Sai annabi ya musu haka, ya sake musu, ya musu haka, nawa kenan? Sai sake musu haka, ya haka, nawa kenan? 19 ba? Alaiha tis'ata ashar. Take nan sai Allah ya saka masa da ya ce alaiha tis'ata ashar, guda 19 ne suke riƙe da wuta da gadinta. Akwai wani katon arne a zamanin manzo Allah, majiyin ƙarfi ne fiye da yadda kake tunani.
Dan in ya tsaya ba mai iya mukawamantarsa saboda bala'in ƙarfinsa. Idan aka ɗauko fatansa, ka san ƙarfi gare ta, idan aka shimfiɗa ta aka in ya hau kai sai ya ce kowa ya ja ko zai iya kayar da shi, sai dai fatan ta kakkatse, amma ba mai iya kayar da shi saboda ƙarfinsa. To shi ne da ya ji an saukar da wannan aya, aka ce a lahira akwai mala'iku guda nawa? Guda 19 da za su gadin wuta. Sai ce to ku mutanen Qurayshawa, to na ba ku guda biyu, a bar min guda 17, zan buga da su. Alhata sa da ce to ku duk sauran Qurayshawa na ba ku guda biyu, ni 17 zan riƙe. Eh, idan waje zan buga da su. Shine ya taba zuwa ya samu manzon Allah, ya ce idan kai manzo ne na gaskiya, to mu gwada yin faɗa mana ko za ka yi kayar da ni. Sai annabi ya ce a to ai ba batun faɗa ba ne, in na kayar da kai me yi tukuicin? Shine magana ai. Sai ce in ka kayar da ni zan musulunta. Sai ce alhamdulillah. Kai ka san ƙarfin manzon Allah kuwa? Idan kana jin magana, idan kana jin labarin manzon Allah, labarin Qur'ani kake ji. Idan aka zo janibin ƙarfi na jiki, ba a maganan wani mutum, ana maganan manzon Allah. Na rantse maka da Allah, ba a maganan kowa. Sai dai shi manzon Allah baya rigima da kowa, karatu ne yasa a gaba. Idan kuma ka zo da karatu, karatu za a maka. Idan da iskanci ka zo, to za ka ga abin da zai biyo baya. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ware, aka zo aka tara jama'a, aka ce a buga a gani. Manzon Allah ya buɗa, shi ma ya buɗa. Shi dai da ya ce zai iya da mala'iku nawa? 17, biyu ya bar wa sauran wa Qurayshawa. Aka ja daga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga shi sama sama yadda ka san ana ɗagawa takarda, ya sauke shi a ƙasa. Mutumin kawai sai yana mamaki, ya fara wage-wage, sai ya ce ban shirya ba ne. A sake karo da biyu. Aka sake yi, annabi ya sake ɗaga shi ya sauke wa ƙasa. Daga nan ya tabbatar da annabi ba kan wallasa ba ne. Ka je ka duba sadda aka yi yaƙin Khandaq, ka kalli ƙarfin manzon Allah. Sahabbai ne duk yawansu, dutse suke so su fasa yake fasuwa. Kuma dole idan ana son ramin nan ya haƙu na Khandaq sai an cire dutsen nan. Sun yi sun yi, to kuma yanzu ba gireda, ba abubuwa da ke fasa dutse, ba nakiya, a'a, zallan ƙarfi ke aiki. To su kuma ƙarfinsu bai kai ba. Sai suka je suka samu manzon Allah, ya Rasulullah, ga dutse fa, ga dutse ya tare, ya kanannade a ramin Khandaq, ya ƙi fasuwa ya Rasulullah. Sai annabi ya ce mu je ku nuna min dutsen. Annabi ya fito, sai annabi ya ce ku nuna min digan nan. Sai aka bi kawo manzon Allah. Sai annabi ya naɗa hannunsa, ya ɗaga digan sama, ya sauke wa dutsen, sai da ta yi wani tartsatsin wuta. Sai annabi ya ce mun ci Farisa da yaƙi. Ya sake sauke mata, sai dutsen ta dagargaje inda ka san an sa mata gireda, ta fashe, ta watse. Sai annabi ya ce to ku ci gaba da aiki, an fasa muku ita. Dan ka fahimci cewa al-mu'minul qawiyyu khairun min mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi ya fuwa mumini rago. Kana ustazu kana tafiya kamar wani mace, wai kai ustazu? Ya kamata a ga jarumta a tare da kai, ya kamata a ganka a san namiji ne ke tafiya. Wani kaga saboda tsabagen zallan ustazanci sai gan shi ya koma wani lokaci kamar mace mace ma. A su Sayyidina Umar ba haka suke ba, kuma sun fika ustazanci. Amma in kaga Sayyidina Umar, ai kai ka san kaga namiji. Da haka sai ce alaiha me 19. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ba mu sanya, wa ma ja'alna me, ba mu sanya masu gadin wuta ba sai mala'iku. Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa me fitnatan lil ladzina kafaru. Ba mu sanya tanajin su ba dan su kare wuta sai dan su zama fitina gawa, fitina ga kafirai. Liyastayqina allazina utul kitab, Domin masu wanda suke ma'abota ilimin littafi, Yahudawa da Nasara, su sami yaƙini cewa abin da aka sarko wa Annabi Muhammadu gaskiya ne. Wal mu'minuna, da mu'minai, wal yaqulu allazina fi qulubihim maradun, wa'inda kuma suke da rashin lafiya ta munafinci a ransu, wal kafirun, da kafirai, sai su ce ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali? Kadhalika yudillu Allah man yasha wa yahdi man yasha. Haka Allah yake batar da wanda ya so, wanda ya ga dama, da wanda kuma ya shirye da wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu. To kaji wancan alaiha tis'ata ashar, dan ya nuna maka ba 19 ba ne kadai. A nan sai ce wa ma ya'lamu me junuda rabbika illahu. Allah ya ce 19 kawai maka gaya muku, amma sauran ba wanda ya san su sai Allah. Kaji karatun kuma. Dan kakka ma yi tunanin 19 dai kare na ka ci a sha ma ba su da yawa. Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika me illahu, babu wanda ya san yawan rundunan da Allah ya tara sai shi kada ya Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai sama ta yi ƙara. Ƙara kai sai aka ji a sama. Sai annabi ya ce, kun san me yasa sama ta yi ƙara? Sai sahabbai suka ce a'a. Annabi ya ce mala'iku ne cike a sama, babu wani guri da zaka saka yatsa face mala'ika ne wa Allah sujuda makare da sama saboda yawansu. Ka duba cikin hadisi, annabi ya ce a cikin sama ta bakwai akwai wani gida da ake cewa Baitul Ma'mur. Mala'ika kullum ranar duniyan nan mala'ika 70,000 ne ke shiga cikin wannan guri. Idan suka shiga, ba sa fitowa har abada. Sun je bautan Allah suke. Kai in ka je aikin hajji ai kana dawowa. To suna sa aikin hajjin sun ba sa dawowa. Ai naka wasa ne. An bayyana ba sa dawowa. Wata rana a cikin tafsiri Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya sai ya ce Sayyidina Umar wata rana an tada sallah. Da aka tayar da sallah, sai wasu mutane guda uku suna zaune. Sai Umar ya ce ku tashi a ji a yi sallah. Sai biyu suka tashi, sai ɗayan bai tashi ba. Sai aka ce me yasa ba za ka tashi ba? Sai ya ce shi ba zai je yi sallah ba sai in an samu wanda zai iya fada da shi ya kayar da shi. Sai Sayyidina Umar ya ce to zan iya. Sai suka fara fada da Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya biji-biji da shi, sai da Sayyidina Usman ya tara taso ya ja Sayyidina Umar. Umar yana huci. Daga nan sai Umar ya tafi wajen manzo Allah. Yana tafiya wajen manzo Allah sai ya bashi labarin abin da wannan mutum ya yi. Sai annabi ya yaba wa Umar ya ce ina ma da ran shi ka ɗauka saboda wulaƙanta addini da ya yi. Sai Umar sai ya juya zai koma, tunda an ce ina ma dawa, sai ya koma. Ya kama hanya yana huci, sai annabi ya ce Umar dawo. Sai ya dawo, sai ya ce mishi, muhallin shahid a ciki shine, sai ya ce mishi bana baka labari ba game da mala'ikun Allah wanda sun wadaci sallan wancan jahilin. Ma'ana ko bai yi sallah ba Allah yana da masu masa salati da salloli. Kamar cikin Qur'ani Allah ya kama mana wannan.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ya ce fa in istakbaru, idan mutane sun girman kai game da bautan Allah, fallazina inda rabbika, wa'inda suke wajen Ubangijinka su ne mala'iku, yusabbihuna lahu bil-laili wan nahari wa hum la yas'amuna, suna ba Allah tasbihi dare da rana ba sa kosawa. Manzo Allah sai ya ce wa Sayyidina Umar, a sama ta biyu akwai mala'ikun da tun da Allah ya halicce su suka sa goshi suka yi wa Allah sujuda, ba su dago ba kuma ba za su dago ba sai an tashi kiyama. Ana tashin kiyama sai ce subhanakallah, subhanaka, subhanakallah, ko kuma subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika. In sun dago ana busan ƙaho sai su tashi. Wai har yanzu wai suna cikin sujuda. Tunda Allah ya halicce su suka faɗi suka wala sujuda ba su dago ba, ana busan ƙaho sai ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika. Allah, bautan da muka maka ma ai bai kai ba. Allahu akbar. Bautan da muka maka ma bai kai bai Allah, bai wadatu ba, bai kai inda ya kamata ya kai ba, ba mu baka haƙƙinka yadda ya kamata ba. Wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba yadda wasu ke faɗa ba ne. Wanda bala'i ya faru, wa man qadarullah haqqa qadarihi, a ba haka take nufi ba. Wai ya ga bala'i ya faru, wai sai ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ba ita bace, ba ma'ananta ba ne wannan. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su bai wa Allah haƙƙinsa na Allah ba. Haƙƙinsa na Allah har yanzu ba mu sauke wa Allah haƙƙinsa na cancantan matsayinsa na Ubangiji ba. Allah ya ce wal ardu qabdatuhu yawmal qiyama. Allah ya ce kaga ƙasar nan dankin Allah ne ran kiyama, gaba ɗaya duniyar gaba ɗaya damkar Allah ne. Was samawat matwiyatun bi yamini, sama kuma Allah ya nade ta kamar takarda a hannunsa. Kaji girma na Ubangiji. Sai Sayyidina Umar sai ya tambayi manzon Allah ya ce to su kuma mala'ikun da suke saman duniya me suke cewa? Sai annabi ya ce suna cewa subhanaka dhil subhanaka dhil zil subhanaka lahul mulk zil malakut. Su kuma abin da suke fata ke suke fata kenan. Sai ce su kuma mala'ikun sama ta biyu idan sun yi sujuda me suke cewa? Suna cewa subhanaka zul izza wal jabarut. In sun yi sujuda sai su ringa faɗan haka. Wannan duka me yake nuna maka? Wai in dan mutane sun wa Allah tawaye, wannan bai damu Allah ba. Akwai wa? Akwai mala'iku masu wa bautan Allah. Sai sa ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wa'inda suka san yawan rundunan Allah sai shi wa. Duk wa'innan da kuke ganin su hayaniya ta Amerika da waye, wannan fa Allah kallon su yake fa, wasan yara suke. Idan Allah ya tashi lamarinsa zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. Duk yadda kake ganin ta zama ashaddu wa abqa, duniya kowa ya sallama mata. Duk zaluncin da za ba mai iya daga hannu ya ce zai hukunta Amerika yau. Ko me za ta yi, ko shugaban kowace irin ƙasa ta kashe, haka za a yi Allah wadai a bari. Kowa ya sallama mata. Amma al'amarinsu a wajen Allah bai fi kiftawan ido ba. Bai fi wa kiftawan ido ba. Yanzu ko rikicin nan da suke ta yi a kai wa Iran hari, a rusa Iran, a yi waye, me suke buƙata? Abin da suke buƙata shine kakkaɓe duk shugabannin Iran su saka nasu wayanda za su musu biyayya. Wannan kuma shi suke yi duk ƙasashen duniya. A Najeriya ma su suke mulkan mu, wannan haka yake, ko kaso ko baka so ba, su suke mulkan mu a Najeriya. Dan haka yasa kaga yawan musulmi ba da amfani a Najeriya, dan Amerika ta tsaya wa Kiristoci da Yahudawa. Shine abin da ke faruwa. Amma ba wai ba su da intelligence ba ne na ƙoƙarin magance muku matsalolinku. Yau in Amerika tana so ta taimaki Najeriya, za ta raba Najeriya da talaucin da ke fama da ita. Yau in Amerika tana so ta yi maganin tsaro, ta sai da za ta yi. Ya aka yi suka kashe wannan Ayatollah din? Ya aka suka kashe shi? Intelligent ne. Intelligent ne suke da shi. Ya aka yi suka shiga suka kama shugaban Venezuela? Hand to hand aka kama shi aka ja ka wannan. Amma wai an turo sojoji 200 na Amerika Najeriya sun kasa kama Bello Turji. 'Yan iska ne kawai. Sun kasa kama Bello Turji. Ka kalli daga shigowan sojojin Amerika Najeriya, yanzu me ya fara faruwa a Najeriya? Sai kashe-kashe inda ma suke dan samun zama lafiya ma yanzu ma su ma sun farawa, kamar jihar Bauchi daga shigowan sojojin Amerika. Kuma har yanzu baka ji wata gwaninta da sojojin Amerika suka yi da shigowansu ba. Sun yi wani abu ne? Ita yanzu wannan matan shugaban ƙasan da take first lady ɗin nan, da take wannan hayaniyar, da take wannan ɓaɓatun game da wai Amerika ta zo ta kawo ɗauki wa kiristocin Najeriya, har ina ganin wani bidiyon ta tana jawabi tana cewa tana ƙara jinjina wa Amerika kai hari zai Sokoto. To gaya mana uban wa aka kashe a Sokoton? Ki gaya mana uban wa aka kashe? Wa aka kashe a Sokoton? Ba wanda aka kashe. Bello Turji na yana bannan shi. Suna nan suna kidnapping mutane. Har bidiyoyi ma suke suna da za su shafi nan. Yadda nake bidiyo haka ake, yadda ka gana ɗora bidiyoyi ma haka ake ɗora nasu. A zan yi mamakin Nuhu Ribadu da ya wani magana da take yadewa kan cewa wai Fulanin nan yan uwanmu ne, sannan kuma bayan haka hannunka ba zai riɓe ba kayar ranka shi daɗe. His Excellency, me kake nufi? Me kake nufi?
Su waɗanda ake kashewa ba 'yan uwanka ba ne? Mata da ake kamowa a musu irin wannan kisa, a musu irin wannan cin zarafi, maza da ake kamowa cikin azumin nan ma an kidnapping din wasu a Kagarko, ina jin labari. Zan kashe daɗe, ba 'yan uwanka ba ne? A'a, za mu yi sulhu da su. A'a, da Allah ku daina yaudarar mutane da sulhu. Kai faran ka ci daɗe, in ka sa in dai za ka yi maganin matsalar nan, ka san za a yi maganin ta, ka san yadda za a yi. Uwar gidarku Amerika in da gaske take za ta yi. Amma mun san me ya kawo ta ƙasar, ai mun sani. Ta zo ne ta kwashi wa arzikin ƙasarmu. An zo ne dai a ƙara rusa addinin Musulunci da musulmi, kuma nan gani sai hange, nan gani nan bari. Yawwa. In ba haka ba, intelligent da Amerika take da shi wajen wa, ka duba duk irin wannan abu da Iran take da shi, amma ka kalli fara yaƙi nan har kashewa Ayatullahi ya kai sa kashe shi. Wato duk abin da zai favorin nasu akan interest nasu sun sai da za su yi, amma abin da zai taimaki, ka gaya man ƙasa ɗaya da Amerika ta magance matsalar tsaro, babu. Ba ƙasa ɗaya da Amerika ta je ta shiga da sunan za ta magance matsala ta magance shi. Amma wani Kirista a Najeriya yana ta hayaniya, wai daga maganar mun ce Allah ya taimaki Iran, wai kaza kaza kaza. To sai gashi nan sun tafi can Jerusalem din dai an koro su, an ce ba za su shiga ba saboda su Kiristoci ne. Kaga jahili, shi bai ma san cewa shi kanshi su Yahudawa nan kallo ɗaya suke mana ba, kallo ɗaya suke mana, kallo ɗaya suke mana. Suna amfanin su ne, suna amfani da su ne domin wa su yi amfani da su domin su yaƙi musulmi. Amma me da ba musulmi a duniya, ba Yahude ba yi da babban maki kamar Kirista. Shine karatun da haka musulmi shine makiyin ba Yahudi na farko, da sakan makiyinsa shine Kirista. Kaga wani jahili na "God bless Israel, God bless Israel." To shikenan, da ka ce "God bless Israel", sai ka tashi daga talauci, shikenan sai talaucin ka ya watse, shikenan sai aka samu zama lafiya a Najeriya, shikenan. Ka je duk duniya, ka je ka ga yadda haɗin kai yake. Yanzu ka kalli hatta Palestine, da musulmin Palestine da kiristocin Palestine kansu da yake, ba sa sukan junansu. Saboda me? Suna faɗa against Israel. Dan ka fahimci me coci nawa Isra'ila ta rusa. Amma kana nan, shi fa matsalan ma musamman kiristan arewa, shi bayan gidadanci na zaman shi dan arewa. Ka san mu 'yan arewa muna fama da gidadanci sai wanda Allah ya taimaka. To ba shi fa ga matsalar shi ta gidadanci, sannan ga kiristanci ya sake haɗuwa masa, sannan ga rashin buɗewan ido, bai san me duniya take ciki ba. Shi ba ya ɗauka. To wani ma an yanzu yadda suke kallon wannan Trump ɗin ma ya fi musu Jesus Christ ɗin ba aiki. Dan suna ta kiran Jesus ɗin bai zo ba, to suka ce to ga wani nan. Akwai shirme a cikin lamarinsu. Yanzu da ake faɗa tsakanin Ukraine da America, da alawa muke supporting? Da Ukraine da Russia. Muna supporting Russia. Kuma Russia ƙasar musulmai ce? Saboda a yi muƙawamarwa. Yanzu wannan wahalar da muke ciki a Najeriya, da ala musulmai ne kaɗai ke ciki? Dukkanin muna ciki, kuma duk sababin shi yana daga cikin makircin wa Turawan yamma da World Bank. Hatta janye tallafin man fetur sharran su ne fa. To yanzu da mu da kai duka muna cikin musifa, kuma su suka saka mu. Ba mu da yanci, ba mu da wannan, kuma wa'innan su ne suka ɗaure wa'innan azzaluman yadda suka dinga abin da suka dama a ƙasar nan. Duk ba su ba ne? To yanzu kai Kirista da ni da kai duka muna cikin matsalar Najeriya. Ai sai ka yi hankali ka gane cewa wannan matsala ba ta addini ba ce. Matsala ce da yake da alaƙa da zalunci da wa da adalci. Da zalunci da adalci. Sannan abin da suka kasa ganewa shine wai idan an kashe musulmi ko an kashe wani babba, wasu sun ɗauka mu mutuwa kaskanci ne. Ai baka san musulmai ba ne yasa mu mutuwa baya zama kaskanci. Mutuwa akan bata shine kaskanci. Amma ka mutu akan manufarka, ka mutu akan jarumtakarka, baka miƙa wuya ba, wannan izza ce ba kaskanci ba ne. Kuma musulmi ya yarda da wannan. Da haka mu muna su suka ɗauki duniyar wani abu da suke so su rayu a cikinta, kuma ba za su daɓa dawama a cikinta ba. Amma shi musulmi manufarsa shine ya bauta wa Allah, ya mutu akan abin da Allah yake so. Da haka shi mutuwa bai taɓa zama wa musulmi kaskanci.
Saka mutuwa akan bata da kuma sallama ma maki shine kaskanci, shine karatun. Amma malam, a kashe ka kana gwagwarmaya, a kashe ka ba tare da ka sallama ba, shi kan shi makiyinka ya san bai ci riba ba. Wallahi ita Amerika ta san bata ci riba ba, Isra'ila ta san bata ci riba ba, saboda abin da suka so Iran ta yi shine ta miƙa wa, ta miƙa. To har yanzu ba su huce ba, dan ba su miƙa wuya ba. Da sun miƙa wuya shine me? A to shikenan, zai zamanto sun samu buƙatar su. Amma tunda ba su miƙa wuya ba, a duniya an san cewa tuna tunanin ba wanda ya gagare su ko? To ashe akwai wanda ya gagare su. Shine abin kawai, shine karatun. Tabbas Iran tawa ta gagare su, ta gagare su. To shi sa mu alaƙar mu da Iran akan wannan shine siyasa game da ba za mu goyi bayan wa Amerika da take so ta rusa duk musulunci ba. Kai, Amerika ko sallah kake da wasa, ko a ce kana comedy da sallah, ko makiyinta ne kai, ba ma da gaske kake yi ba, bare a ce da gasken kake yi. Ba mu da wata fir'auna na wannan zamani kama Amerika. Ba wani musulmi, babu wata wannan wanda ta zama na alaƙaƙai a wannan zamani kaman wa? Kama Amerika. Dole ko duk wanda zai yaƙe ta kawa, ba ma Shi'a ba, ai ko shedan ne ya taso zai yaƙi Amerika, za mu goya mai baya. Shedan ne wannan dala ba haka ba ne? Shedan zai yaƙi Amerika, a za a goya mai baya. Daga baya sai mu koma kan shedan da ci gaba da isti'aza. Allah ya bar shi. Tunda shi kace a'udhu billahi yana guduwa, amma ita Amerika kace a'udhu billahi tana guduwa. To ba shi'a ba, shedan ya taso yanzu ya ce zai yaƙi Amerika, ana faɗa tsakanin shedan da Amerika, ai shedan za mu goyi baya, saboda shi in an ce a'udhu billahi, a shikenan. Allah bara baka da su. Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo. Dama daga cikin alamar ƙarshe shine su dinga sokalan gurare har sai sun tabo inda za a yi maganin su. Duk da suna ɓoye adadin wayanda aka kashe musu, amma mun san su ma ana ta hasarar rayuka.